Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. So bidiyon mu na yau zai bayani ne yadda ake tura sako a cikin WhatsApp, sako mai ɗauke da password. So a taƙaice dai za mu nuna hanyar da za ka tura wa mutum sako a cikin WhatsApp ɗinsa, amma kuma da zaran ya zo buɗe wannan saƙon dole sai ya saka password. So saƙon kama daga hoto ne ko waƙa ko kuma bidiyo ko ma wani abu ne, duk wani abu da kake son ka tura wa mutum ta cikin WhatsApp, so kai tsaye za ka iya saka wannan abun password ta yadda ko da wani ya shiga ya je zai buɗe zai tambaye shi password kuma bai san password ɗin ba. So abun da za mu nuna kenan a cikin bidiyon mu na yau. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je mu fara bidiyon, ina tunatarwa in wannan shine farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari za mu yi amfani ne da wani file wanda zan ajiye muku link na wannan file ɗin a description na bidiyon nan. So duk wanda yake da buƙata zai shiga description ya je ya downloading na wannan file ɗin. So kai tsaye wannan shine file ɗin. Bayan ka shiga link ɗin ka je ka ɗauko shi, ka install nashi, zai zo kan wayarka kamar haka. So kai tsaye sai ka buɗe shi. So da fari za ka fara zuwa ne kan abun nan da kake son ka tura ɗin, sai ka saka masa password, kama daga hoto ne, bidiyo ko waƙa, kamar yadda muka ambata a can farko. So yanzu za mu ba da misali ne da hoto, amma duk abun da kake so za ka iya yi wa wannan abun ta hanyar da muka gwada da wannan hoton. So kai tsaye yanzu bayan ka shigo cikin file manager, za ka nemo folder da kake so ka tura abun. So yanzu kai tsaye wannan hoton shi nake so na tura. So ga su nan wa'annan hotunan, shi nake son na tura wa mutum ta cikin WhatsApp, amma kuma so nake ya je da password. So ya za a yi? Kai tsaye sai ka danne akan hoton. Bayan ka danna, hannunka ya daɗe a kansa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta compress. So kai tsaye sai ka danna akan compress ɗin. So bayan ka danna akan compress, daga nan za ka kalli inda aka ɗan yi wani ɗan alaman arrow ya kalli ƙasa. So kai tsaye sai ka danna a kai, za ka zaɓi zip. So bayan ka zaɓi zip, sai kuma ka zo nan inda aka rubuta enter password, kai tsaye sai ka rubuta password. So yanzu bari na rubuta password ɗin da nake son ya zamana shine password ɗin wannan hoton. So bayan ka saka password kamar haka, idan kana son ka tabbatar da password ɗin ya zauna ko bai zauna ba, daga nan za ka kalli ɗan alaman ido. So kai tsaye sai ka danna domin kai confirming. So gashi nan kamar yadda kuke gani, password ɗin na rubuta Malmana. So kai tsaye sai ka danna OK bayan ka gama saka wannan abun password. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan, za ku ga cewar ga nan wannan abun da hoton gashi nan ya dawo zip. So kai tsaye yanzu sai mu shiga mu tura shi ta cikin WhatsApp. So yanzu kai tsaye bayan ka saka mai password, za ka danne shi ne kamar haka. Bayan ka danne shi, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta share, sai ka danna akan share. So sai ka zaɓi ta ina kake son ka tura wannan abun. So yanzu misali zan tura ne ta cikin WhatsApp ɗina. So zan shiga WhatsApp kamar haka. So bayan na shiga WhatsApp ɗina, zan nemo wanda nake son na tura ma wannan hoton. So yanzu bari na yi searching. So bayan na samo wanda zan tura, kai tsaye zan tura masa kamar haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan hoton gashi nan shine wannan. Za ku ga cewa ya zo a matsayin wani file dai haka. Ok, bayan ka tura masa wannan file ɗin, kai tsaye idan ka danna kamar haka, za ga zai buɗe maka. Idan akwai files da yawa akan wayarka, zai nemi dama akan ta wane file kake son ya buɗe. So kai tsaye yanzu bari na buɗe shi ta wannan RS file ɗin, zan danna just on. Ok, bari ku gani. Yawwa, to kamar yadda kuke gani ga nan hoton nan, wannan hoton da muka sa wa password gashi nan ya zo. So kai tsaye idan mutum ya ga hoto kamar haka, zai yi tunanin zai buɗe shi ne kawai kai tsaye. Yanzu bari ku ga, bari na taɓa wannan hoton, za ku ga cewar zai tambayi password. Yawwa, so kuna gani daga nan gashi nan ya tambayi password. So kai tsaye daga nan in kuka sa ido za ku ga inda aka rubuta input the password. So kai tsaye a nan sai ka rubuta wannan password ɗin da ka saka a can farko. Idan ba ku manta ba, mun rubuta password ɗin ne, mun rubuta Malmana shine muka sa a matsayin password ɗin. So kai tsaye yanzu bari na rubuta. So bayan ka saka password, sai ka danna alaman OK. Ok, bayan ka danna OK, zai kawo maka Zaɓi akan ta wane file kake son kuma ka ƙara buɗe shi, duba da akwai Pixel Lab, akwai RS, akwai AZ da kuma gallery da dai sauran files ɗin da ya danganta da wani irin file ka saka akan wayarka. So yanzu zan ba shi dama ne ya buɗe a inda ya zo a automatic, wato gallery. Kai sai zan danna just once. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine wannan hoton da muka saka wa password. So kai tsaye ta wannan hanyar zaka iya kulle duk wani abu da kake son ka kulle, sai kuma ka tura mutum shi ta WhatsApp yadda ba zai iya buɗewa ba har sai ka bashi wannan password ɗin da zai buɗe. Kuma wannan abun zaka iya haɗa misali waƙa da bidiyo da hoto a cikin folder ɗaya, ka saka musu wannan password ɗin, ka tura wa mutum ta cikin WhatsApp ta yadda ba zai iya buɗewa ba kuma har sai ka bashi wannan password ɗin. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Ok, na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.